KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu, kun ga shiri na musamman akan harkar ilimi daga Kaura Television. A nan dai muna cikin mun ziyarci Zango Sule Primary School da GDSS Kara da kuma Alangwaje Model Primary School da ke cikin garin Kangiwa. A inda muka sadu da shi principal na wannan makaranta, ba mu tabbacin cewa inda ake yanzu ya inda aka hito, domin an samu ci gaba ƙwarai da gaske, ba kuma na irin na mai gidan rijiya ba. Haka kuma shi ES din da muka zo muka ci mishi da madace, duk da yana da wasu abubuwa da suka dabaibaye shi, ya zagaya mu da wayannan makarantu. Mun ga irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, inda suka yaba, suka ce an ma samu ƙarin yara cikin makarantu bisa ga shekarun da suka wuce. A madadin Kaura Television ƙarƙashin jagorancin Alhaji Haya Abubakar da abokin aiki na babana Suleiman Bakobai da abokin aiki na Bello Dalijin, ni Muhammad Sule Rambo ke cewa mu sadu a wani lokaci, za ku ji irin abin da za mu kawo muku ta wata hukumar mulki ta jihar Kebbi. Kila ma a garin Jega za mu je kamar yadda shi ES ya buƙata. Allah, sunanka?
Musa Musa Babangida.
Ga mu cikin wata makaranta da ba mu san sunanta ba, mun so ka ga mu sunan wannan.
Sunanta GDSS Kara Kangiwa.
Menene alaka ka da makarantar?
Ni ne shugaban makarantar.
Yaya kaga ci gaba shigowar gwamnatin nan na Dr. Nasiru Idris Karango game da gyare-gyaren makarantu da sauran ihsani da ake ma malamai?
Gaskiya mu mun ga alfanun wannan gwamnati ƙwarai da gaske, saboda sanadiyar wannan gwamnati a yi mana abubuwa da yawa. Ina tabbatar maka bayan wannan block, waɗannan block da kake gani guda biyu, duk wannan gwamnati ta yi mana renovating ɗinsu kuma ta kama kujeri. Don haka da yaran mu gaskiya suna da yawa, sauran suna zama bisa ƙasa. Amma sanadiyar wannan gwamnati, daga towanta ba ta ma shekara ɗaya ba, ta renovating waɗannan blocks ɗin kuma ta kawo kujeri wanda yara suke zama bisa kansu.
Abin da Bature ke cewa conducive environment, wato wuri yanayi mai kyau na haifar da yara su zo makaranta da yawa. Shin zuwa wannan gyare-gyare da aka yi da wasu abubuwa da aka yi, an samu ƙarin yara?
Wallahi ina tabbatar maka yanzu halin da ake ciki, wannan makarantar kusan duk Arewa Local Government ba makaranta irin ta. Yanzu muna competing ma da wata makaranta da Argungu wadda ake ce Tudun Wada, babu wanda ya kama ɗalibai sanadiyar wannan conducive atmosphere ɗin na classes da kujerun da mai girma gwamna ya kawo mana. Yanzu haka ma akwai wasu kujeri da aka ce za a kawo mana, anytime muna expecting ɗinsu. Yan ministry sun zo nan sun yi recommending classes ɗin da sauran wasu abubuwa da mai girma gwamna ya ma wannan makarantar. Kuma sanadiyar wannan shi yasa aka upgrade ɗin wannan makarantar. Da JSS ce, amma cikin shekarar nan saboda wannan construction da mai girma gwamna ya yi, iyayen yara sun ji daɗi ƙwarai da gaske kuma sun yaba bisa irin wannan abin da ya yi. Aka zo aka accrediting makarantar, aka yi upgrading ɗinta ta kuma GDSS Kara Kangiwa.
Dibin irin dimbin ilimi da ka tara, menene kiran ka ga 'yan siyasan mu da mutanen jihar Kebbi da Augi Local daga Arewa Local?
To, ni abin da aka kira na shine mai girma gwamna a gade shi da abubuwan da yake yi a kama mishi, saboda jajirtacce ne. Kamar yadda muku bayani yanzu, wannan bawan Allah da kuke gani ES ne, bai yi wata 3 ba yanzu haka, amma makarantar nan tamu ya yi mana abin alfanu da yawa. Yau ɗin nan ma kila ba wani posting da aka yi ba, ya zo makarantar nan ya ce duk malaman da ba mu da waɗanda state government saboda ba ta filin ɗinmu, yaran mu sun yawa. Ina tabbatar maka yanzu cikin aji muna da, kowane aji muna da 160 student. Akwai references da yawa wanda ana iya nuna maka. Wannan bawan Allah yakan zo lokaci lokaci yana bincika mu shi menene matsalar mu. Muna gaya mishi matsalar malamai, ya mana alƙawari ya turo mana malamai waɗanda duk subject ɗin da ba mu da. Yanzu haka muna da, ya ake kiran su, secondment teachers from LGA wajen malami biyar, kuma ya tabbatar mana zai ƙara mana wasu. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske da shi karan ne mai girma gwamna yana aiki tare da jajirtaccen mutane wanda kisan su taimaka mishi.
Watan zuwan ES kun ɗaure akwai ko gindin magarya kenan.
Eh, gaskiya mun ɗan me, saboda shi mutum ne wanda daga na LGA ya tashi, to kuma gwamna ma malamin makaranta ne. To mun ji daɗi ƙwarai da gaske da gwamna ya gane jawo malaman makaranta na musu mukamai, saboda jawo malaman makaranta sukan taimaka ma gwamna wurin ayyana wasu abubuwa nashi na cigaba, saboda wanda an malami shi kaɗai ne ya san ciwon malami ɗan uwan shi. Abin a fatan mu shine wannan bawan Allah, ES ɗinmu Alhaji Sani, Alhaji Basiru Muhammad Kangiwa, da ES ya ga da ya zama ES na Arewa Local Government, gwamna ya ga jajircewar shi ya turo shi a matsayin ES na education ɗin nan. Ya zagaya ƙwarai da gaske. Idan na ɗauko maka ma visitors book ɗinmu, ya shigo makarantar ga da sanin mu da rashin sanin mu shiga Abin da ya kamata mu yi, mu yi shi. Wanda bai kamata ba kuma ya kawo jawo hankalinmu na duk wani abu da kuma nema na taimako, in dai gehen karantarsuwa ne, shirye yake na ya taimaka mana. Shi sa muna bugun gaba, muna ma Allah godiya. Allah shi ƙara taimaka mishi. Shi ma mai girma gwamna, Allah ya ƙara taimaka mishi, Allah ya taimaka mai ya samu wa'adi na biyu. Muna so irin waɗannan matasa jajirtacci da an malaman makaranta a zaƙulo su, a yi musu muƙaman da za su taimaka mai girma gwamna, saboda muna ganin wannan shi ɗaya ne zai sa a samu ci gaba har yadda ba zata ba.
Alhamdulillah, mun gode malam.
To, amin amin, na gode ƙwarai.
Mai girma ES, ga mu mun kawo ziyarar makarantun da ke ƙarƙashin ka. Sai muka yi kitibis da shi ainihin principal wanda ke kula da wannan makaranta. Ya yi wasu kalamai waɗanda ke tsosa na wanda zai ƙara maka kwarjinin kama aiki tukuru.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu iko mu duka mun ka kasance cikin wannan wuri daidai wannan lokaci. Alhamdulillahi, maganganun da principal ya yi na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kasantuwa da ina nan da bani nan, ya ba da shaida abin da ya kamata ya basuwa na tsakani da Allah. Don haka babu abin da zan yi wanda zan iya yabo ga principal, kasantuwar mutum ne wanda a namijin duniya mai gaskiya, kuma ya hito ga hili ya haɗi gaskiya. Don inda akwai wani son rai ko kuma wani abu daban, da kamin zai yi wannan abin ko bana nan, to sai gashi ko ina nan ko ba nan, yakan yi ƙoƙarin ya faɗi abin da ya sani na tsakani da Allah.
Principal ya ce mana gyaran makarantun nan ya sa an samu ƙarin yara. Yaya ɓangaren yara makarantar mata?
Eh to, ko ɓangaren makarantar mata shi ma gaskiya gwargwado mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Akwai gyare-gyaren da ya yi sosai sosai. Da mun je wurin ma da za ku ga irin yadda an kai hubbasa na ƙwarin gwiwa ga ba da ɗalibai zuwa makarantun ne daban-daban, wanda yake mun riga tun yanzu ma mun yi placement na ɗalibai ga kowace makaranta. Kusan kamar makarantun ne guda uku ke gare mu a nan cikin gari, da wannan da muke ciki ta GDSS Kara, akwai makarantar mata, akwai kuma Zango Sule Secondary School Kangiwa, wanda yake gaba ɗaya kowannen su mun ba da ɗalibai daidai gwargwado. Amma kamar yadda shi principal ɗin ya ce, ka san wani lokaci ƙwazon shugaba yakan jayo hankalin uwayen yara ko kuma ɗalibai. Don haka gwargwado su duka suna yin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma dai gaskiya halin da ake ciki yanzu, kusan kamar makarantar shi ta rinjaye kowace makaranta game da abin da ya shahi ɗalibai, wanda yake gwargwado mukan zo mu kawo ziyara mu gani akwai yawan ɗalibai, mukan ƙaro musu malamai. Kasantuwan mun yi la'akari da turn out na ɗaliban da akwai ga makarantar, mun ƙoƙarin cewa insha Allahu duk subject ɗin da ba su da malami mai koyarwa ta wannan ɓangare, to ya rubuta sunayen waɗannan subject ɗin. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ƙara kawo musu wayannan malaman.
Daga duka alamu akwai dangantaka ta kud da kud tsakaninka da sarakuna da mutanen gari dangane da abin da ya shahi ilimin primary a nan ƙaramar hukuma.
Wallahi ƙwarai da gaske. Insha Allahu, kamar yadda mai girma gwamna ya yi unhwani da masana sun ka bashi shawarwari, an ka kirkiro education committee, that is BESDA ko wannan ya yi co-opting ɗin ubannan ƙasa gaba ɗaya, wanda yake kusan kowace masarauta tana ƙarƙashin jagorancin uban ƙasanta. Kowace masarauta tana da education committee ƙarƙashin jagorancin wannan uban ƙasan. Kowane wata mukan yi meeting da ubannan ƙasa da shi chairman na education committee na local government. Duk wata muna da report wanda kowace masarauta takan kawo muna abubuwan da an na ci gaba da kuma abubuwan da sun ka samu na ƙalubale, don mu ga kaka za mu yi mu yi resolving ɗinsu. In abin da muka yi na ga matakin mu ko ina ba su zuwa, daga nan za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun warware su. In kuma abin da ya yi ƙarhin mu na sai mun tura sama ga manyan mu, za mu yi ƙoƙari mu sanar da manyan mu ga abin da ake ciki.
Watan kawo Professor Suleiman Khalid Jega ya yi hubbasa ga harkar ilimi ne a jihar Kebbi har da nan Kangiwa.
Kwarai da gaske, da yake dan Jega na ya taho wurin da yake mai gidana na kuma bai kamata, amma dai gaskiya ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kasantuwa an ba da shawarwari na gyaran makarantun ne, Kawo kujeri, kayan aiki gwargwado, alhamdulillah. Yanzu nan any moment muna jiran kujeri da za a kawo muna ƙara, da yake ba wai babu su bane, a'a, ƙarawa na za mu yi cikin makarantun ne. Yanzu haka ko yaushe ana iya kira na cewa ga kujerun mu nan sun taso.
Wata kai baka da komai sai godiya ga ilimin.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Babu abin da ya kamata mu yi bayan mu gode ma Allah Subhanahu wata'ala bisa ga ƙoƙarin da mai girma gwamna, ko kuma in ce bisa ga taimakon da muka samu, Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu jajirtaccen gwamna, malami kuma wanda yake ya san ciki da bai na karantarsuwa. So ya yi unhwani da wannan dama ya ɗauko mashawarta na gari gwargwado. Sai dai mu yi godiya, Allah shi tabbatar da alheri. Nan Tudun Wada eri akwai makaranta yanzu haka, akwai kusa gare mu ma nan Tunga Sule, nan Mulgo akwai su, Gorin Dukku akwai. Gwargwado kai makarantun ne wayanda mai girma gwamna ya gyara ba su ko misaltuwa. Ga wata nan Holde kuma, don inda kamar tun da su ne kuka zo, to da za mu dan yawata ƙauyuka ma wayanda a kusa gare mu, za ku ganin mu idon ku tabbace abin da mun ka faɗa muku. Don ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, akwai turn up na yara sosai sosai, wanda yake shi ma karan kai ne muna unhwani da wayannan sarakunan kamar yadda ka ambata, ya dangantaka mu take da su, muna amfani da su, suna kira muna masu garuruwa, limammai da sauransu. In za mu yi meeting, ana faɗakarwa, ana sensitization, mutane sun gano mahimmancin ilimi kuma sukan ba da ɗayansu sosai, sukan zo makaranta sosai da sosai.
To kira ga uwaye.
Shi ma kan shi uwayen yara suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, kasantuwar yanzu kowa ya gano cewa ai rayuwa ba ta yayin babu ilimi. Ilimi shine gishirin rayuwar zaman duniya. So da misali da a ce ma ƙauye ne muka je, nan ne za a gane tabbacin lalle lalle mutanenmu, don shi nan cikin gari ai ba sai an yi faɗakarwa ba, kowa san muhimmancin karatun zamani. Amma ƙauye, da a ce mun samu zuwa ƙauye, da za ku jiya ga bakin mutanen ƙauye irin yadda muke yi kuwa, kuma irin yadda su kuma sun mun ka samu karɓar response gare su. Gwargwado sukan ba mu goyon baya 100% game da abin da ya shafi bayar da yaran su zuwa makaranta.
Iya sa ƙarshe, a ce yanzu za a ɗauko koyi, a ce ku yi takara daga wannan firamare da mutanen Jigawa, kake ganin kamar zai ci?
Wala za mu doke mutanen Jiga. Ai mun shayi, ba sai ba wanga annan farko ba, mun shayi muna doke su. Don haka ni ban da wani fiya gare su. Ai ƙoƙari ma a aza muna cup na interlocal government ma insha Allah, don mu namu na local government mun riga mun yi setting din shi. Insha Allah ƙarƙashin kamin ƙarshen term za mu ga cewa mun yi wannan quiz da debate da sauran
To da fatan shi Suleiman Khalid ya ji kuma zai ada wannan. A madadin Kaura Television ƙarƙashin jagorancin Alhaji Haya Abubakar da abokin aiki na babana Suleiman Bakobai da abokin aiki na Bello Dalijin, ni Muhammad Sule Rambo ke cewa mu sadu a wani lokaci, za ku ji irin abin da za mu kawo muku ta wata hukumar mulki ta jihar Kebbi, kila ma a garin Jega za mu je kamar yadda shi ESA buƙata.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.